Kafin mu fara, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, sa'annan ku danna like and share domin samun sababbin shirye-shiryen wanda za mu sako nan gaba. Wannan aiki ba zai ɗauke ku dogon lokaci ba, ku taimaka ku yi yanzu. Yawwa, mun gode da danna mana subscribe da kuka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo na yadda za ka kalli status ɗin mutum ba tare da ya sani ba. Kamar kana son ka kalli status ɗin mutum kuma ba ka son ka san ya kalla. To za ka zo ka shiga setting WhatsApp ɗin naka ne, sai ka zo wajen status ɗin, sai ka nemo wanda kake son ka kalli status ɗin nasa. A misali, bari mu sa wannan. Muna so mu kalli status ɗinsa, ba ma son kuma ya ga mun gani. To za ka zo ka danne kan inda ya ɗaura status ɗin nasa ne kamar haka. Za ga an nuno ma wannan fuskar wajen nan kamar haka. Ga wani waje na an sa cancel, nan kuma gashi nan an sa mute. To sai ka danna mute ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna, za ka neme shi ka rasa. Yawwa, sai ka yo can ƙasa, za ka gan shi a ƙasa. Gashi nan ya yi ƙasa. Bayan kun gan shi ya yi ƙasa, to yanzu za ku iya shiga ba matsala, ko kun gani ba zai san kun gani ba, ko kun kalla ba zai san kalla ba. Amma ko da a ce ba ku kalla, ko da a ce kun kalla yanzu, wannan ya goge ya ƙara ɗora wani status ɗin, to a nan ɗin dai zai ci gaba da zama har sai kun zo kun cire shi. Yawwa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.